Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da zuwa wannan channel tamu mai suna Saba Crypto Hausa TV, inda muke koyar da ku abubuwan da ya shafi cryptocurrency. A wannan bidiyo ina son in yi yanda ake in koyar da yanda ake yin fundamental analysis a aikace. Shi fundamental analysis wata hanya ce wacce za ka bi domin ka tantance coin shin mai kyau ne ko mara kyau ne, shin mai inganci ne ko mara inganci ne. Misali, a ce ga wani coin wanda kana son ka siya, to kuma baka san kanshi ba. So ya za a yi ka san kanshi? Shine ya za a yi ka san mai inganci ne? Shine sai ka bi wannan hanya wadda zan yi bidiyo yanzu a kanta. So idan kana da wannan matsalar, ina fata za ka tsaya ka saurari, ko in ce ka kalli wannan bidiyo har zuwa ƙarshe, saboda za ka amfana sosai in sha Allahu. To idan kai baƙo ne a zuwa wannan channel tamu, muna fata za ka yi subscribing, ka danna alamar ƙararrawa, kuma da zarar mun ɗora bidiyo nan gaba in sha Allahu YouTube zai maka notifying. To sai kuma idan kuma kai existing member ne, to muna yi maka barka da dawowa. So ba tare da ɓata lokaci ba, in sha Allahu zan shiga cikin bidiyon. So za ka shiga Play Store, ga application ɗin da ake fundamental analysis da shi nan. Wannan application ɗin CoinGecko mafi akasari da shi ake yi, ko wannan CoinMarketCap ɗin, su biyun nan. So yanda za ka yi shine ka je Play Store, idan baka da su sai ka yi searching ɗinsu. Misali, tunda ni yanzu da CoinGecko zan yi amfani, sai ka yi searching ɗin CoinGecko. Gashi nan. Gashi, sai ka yi installing ɗin shi. Ni yanzu na riga na yi installing ɗin shi, gashi. To don haka sai ka yi installing ɗin shi, sai ka buɗe shi. To gashi nan kamar yadda kuke gani zai buɗe. To ni yanzu zan ɗauki kaman coin haka guda biyu, sai in yi wato analysis a kansu. Eh, zan ɗauki Sand, bari in yi searching ɗin Sand. Coin ɗin da kake so sai ka zo nan sama, sai ka yi searching a wajen. Nan sama kenan. A wajen searching sai ka taɓa. Idan ka taɓa sai ka jira sai ya buɗe. Idan ya buɗe sai ka yi searching ɗin coin ɗin da kake so. Misali, ni yanzu za mu yi analysis akan Sand, sai in yi searching ɗin Sand. Duk coin ɗin da kake son ka yi analysis akan shi, hanya ɗaya ce za ka bi. To ni yanzu ina son in yi analysis akan wannan coin ɗin ne, Sand. To gashi nan Sandbox, shi wannan na farko. Gashi nan shine a coin na 46 a market cap. So idan ka taɓa shi zai buɗe. Idan ya buɗe sai ka jira shi ya gama loading, zai baka data da kuma wani information da kake buƙata. So gashi yanzu current price na wannan coin ɗin gashi 0.6, wanda a kuɗin Najeriya yake 271. So sai kai ƙasa, kai ƙasa sai ka gano a ga information ɗin. So ga contract address ɗin shi nan, yana kan contract address da yawa. Idan coin yana akan contract address na Ethereum kawai, ko da akan Ethereum yake, to ya isa ya wadatar maka da cewa coin ɗin nan yana da kyau. Saboda mafi akasari coins ba a cika sa su a kan Ethereum ba, saboda kan Ethereum ana kashe kuɗi sosai da yawa kamin a ɗora coin akan blockchain na Ethereum. To mafi akasari coins ɗin da ka ga suna akan blockchain na Smart Chain, BNB kenan. To mafi akasari waɗannan coins ɗin an fi samun scam coins da shit coins akan wannan blockchain ɗin, saboda ba su cika ba a wani kashe kuɗi sosai kamin kai coin akan blockchain na BNB. So shi yasa mafi akasari coin in ka ga an ɗora shi akan Ethereum, to babban coin ne gaskiya. So gashi nan. Sannan na biyu kuma yana akan blockchain na Harmony da kuma yana akan blockchain na Polygon Matic. So blockchain kan wannan ma ban ma san wannan blockchain ɗin ba. So ga nan yana akan blockchain har guda huɗu. So wannan ma ya isa ya tabbatar maka da cewa wannan coin ɗin iya da tsaro sosai. Ba wai lalai ba ne a shiga a yi samu wata matsala da wannan coin ɗin. So hanya ta ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma sai ka duba market cap. Market cap gashi nan shine na 46.
So shine a market cap na 46. Cikin coins muna da coins sama da coins 10,000. So wannan coin ɗin shine coin na 46. Kaga tun a nan za ka san cewa ba ƙaramin coin ba ne. So sai kuma ka zo ka duba market cap ɗin shi. Gashi nan yana da market cap na kusan ne dala biliyan 1. Za ka iya approximating ɗinta kusan dala biliyan 1. So sai mai ƙasa, saboda kuma abin da za ka ƙara lura da kyau shine wa'innan guda biyun. Available supply da kuma total supply da kuma maximum supply. Menene maximum supply? Maximum supply shine initial coin ɗin da aka ƙirƙira. Shi wannan Sand ɗin, wa'inda suka ƙirƙire shi tun farko sun ƙirƙiri coin ɗin wannan Sand ɗin ƙwara biliyan 3 suka ƙirƙira. To da suka tashi sako shi a kasuwa, sai suka sako ƙwara 1.6 na cikin wannan biliyan 3n. Kun ga akwai sauran wajen biliyan 1.4 yana a hannun masu shi. Yana a hannun masu shi. To duk sanda aka ce za su sako wani coin daga adadin wa'innan coins ɗin, to dole zai affecting ɗin wannan price ɗin. Saboda idan cikin 1.4n nan, misali a sako ɗigo huɗun kawai, biliyan 4, biliyan 400, inda za a sako biliyan 400, wannan price ɗin zai iya dropping ya koma 0.4 ko 0.1. To shi sa yana da kyau ka bibiye su a website ɗinsu, ka san yaushe ne vesting period. Wannan abin shi ake kira da vesting period, lokacin da za ana sakin coin ɗin. Saboda su masu coin ɗin wasa'i buƙatar kuɗi zai zo musu kuma ba su da kuɗi. Dole cikin wannan coin ɗin da ke hannunsu za su ɗiba su zo kasuwa su saida, kuma in suka saida za su saukan mai da farashi. Za su saukan mai da farashi saboda coin ɗin ya yi yawa a kasuwa. So dole farashin ya sauka. Sai abu na gaba shine wannan total supply ɗin. Wannan total supply ɗin shi kuma yana nufin shi wannan coin ɗin da aka yi shi, shin an ƙona wani abu daga cikin coin ɗin? Kun ga ba a ƙona wani abu ba. Masu coin in suka ƙirƙiri coin kamin su, misali in biliyan 3 suka yi wani coin ɗin, za ku ga total supply ɗin da maximum supply ɗin ba iri ɗaya ba ne. To yana nufin masu coin ɗin ba su saki sauran gaba ɗaya ba, sun ƙona wani abu daga ciki. Misali sun ƙirƙiri biliyan 3, to sai su ga daga baya su ga kai, coin ɗin nan ya yi yawa, bari mu bar shi biliyan 2. To sai ka ga total supply ɗin shi ya dawo biliyan 2 sakamakon an ƙona biliyan 1. Sai ka ga available supply 1.6, sai ya rage coin ɗin da ke hannunsu biliyan miliyan 400 ne, point zero four kenan, point four kenan. Sai ya rage point four tunda an ƙona ɗaya biliyan 1, biliyan 2 ya rage, an sako 1.6. So sai kuma inda za ka lura shine wannan coin ɗin yaushe ne all time high ɗin shi. Ga all time high ɗin shi nan, ga kuma date ɗin da ya kai wannan all time high ɗin. Ga shi nan ya taɓa kaiwa a takwas, takwas da dala 8.4. Eh, shine all time high ɗin shi 2021. Ga shi nan kwana 376 da ya wuce. Sannan ga all time low ɗin shi nan. All time low shi ma ga lokacin da ya all time low. So shine abin da ya kamata a ce ka sani. To bayan duk wa'innan bayanan, za ka iya zuwa a exchanges nan gaba, sai ka je nan gaba. Bayan ka gama sanin price chart ɗin, sai ka je nan gaba ka ga a wa'inne kasuwa ake samun wannan coin ɗin. Coin idan ana samun shi a manya manyan kasuwa inda akwai kwastomomi da yawa, ko in ce akwai investors da masu siya da yawa, to coin ɗin nan za ka ga yana yawan tashi, kuma za ka ga coin ɗin bai cika wai duk sanda kasuwa ta juya shi ma za a juya da shi, tunda coin ne mai inganci. Kun ga coin ɗin yanzu haka ya faɗi sosai. To coin ɗin ya faɗi sosai, amma abin da za ku lura shine ana samun wannan coin ɗin a BKX da Binance da wannan Bitget da Upbit da xt.com. Ga dai su nan exchangeojin da ake samun shi, ga su nan hada KuCoin da Gate.io. Kusan wannan coin ɗin ba exchanger da babu shi wannan coin ɗin. Kusan babu exchanger da babu shi. So coin ne mai kyau, mai inganci. Eh, zan shiga za ku ga yanayin coin ɗin. Sannan nan kuma shine trust ɗin exchanger. Wasu duk exchanger da ka ga nan ja, inda za mu je ƙasa za ku ga wasu exchanger sun yi ja. To yanayin to kan kun ga ma wannan coin ɗin ma ba a sa shi a exchanger waɗanda suke exchanger mara gurbi ba. So Coin ɗin coin ne mai kyau sosai. Kuma yanda aka sa abun shine, wannan shine sunan exchanger, wannan shine price wai pair ɗin da ake sayar da shi. A wannan exchanger BKX ana sayan wannan coin ɗin ne da USDT. Eh, a Binance za ku ga a Binance ana sayan coin ɗin da ana sayan shi da USDT, sannan kuma ana sayan shi da BUSD. Ga USDT a Binance ana sayan shi da USDT, sannan kuma in kana da BUSD ma shi ma za ka iya sayan shi a Binance. So nan dai shine pairs ɗin da ake sayan coin ɗin da shi. Shin me za ka ba da a baka coin ɗin? Mafi akasari kun gani ga wata exchanger nan, ga wani stable coin nan KRW. KRW stable coin ne na wannan exchanger Upbit. So in kana da wannan stable coin ɗin, wannan kuɗin za ka iya ba da shi a baka wannan coin ɗin na SAND. So kun ga nan kuma shine price ɗin da ake hada-hada da shi a exchanger. Za ku ga akwai ɗan bambancin farashi. Za ku ga nan za ku ga a wannan exchanger bai kai na nan exchanger ba. So za ka iya, kun gani, na nan kuma bai kai na nan ba. So za ka iya ka ɗan bi wannan bambancin, misali ka saye shi a wannan exchanger ka yi arbitrage, sai ka kawo shi wata exchanger da kake ga farashin ya fi yawa. Kamar wannan exchanger farashin ya fi yawa. To sai ka kawo shi a wajen. Eh, insha Allahu. Okay. Eh, haka ne. Haka ne. So yanda abun yake nan kuma shine 24 hours volume. In aka ce 24 hours volume shine sun saita shi a wannan exchanger. A rana sai ai hada-hada ta wannan coin ɗin. A rana sai ai hada-hada ta wannan coin ɗin ta naira dala biliyan dala miliyan 2 da za ka iya approximating ka ce dala miliyan 3. Daga nan sai Binance. Kun ga an yi hada-hada wannan coin ɗin a Binance. Saboda sai ai hada-hada ta wannan coin ɗin ta wajen naira miliyan 28 a Binance. So an fi hada-hada da shi a Binance sai wannan Upbit ɗin. Za ku ga gashi nan 27. So kuma wannan shine trust, wato trust ɗin da exchanger. Duk in ka ga wannan abun da kore, ma'ana exchanger tana da trust sosai. Wanda kuma yake da ja, to exchanger ba mai trust ba ce gaskiya. Eh, exchanger ba trust ba ce, ba za ka ba ta trust ba, ba za ka je ka siya coin ɗin a cikin wannan exchanger ba. So sai mu tsallake wannan portfolio ɗin. Tun da ba mu da abun nan akan portfolio. Yauwa, kun gani? Da na yi canza shi gashi nan wa'innan exchanger. Ga wata exchanger nan Zipmate, an ce ba exchanger ba ce wacce za ka yarda da ita. Kun ga ana saidawa ma 0.5. So za ku ga 0.5, kaga in ka je ka ba da kuɗinka, kuɗinka za su iya maƙalewa ko wani abu makamancin haka. To shi sa tun a nan ga su nan wa'innan su kuma dai su ne 'yan dai medium haka, 'yan dama dama. Amma masu koren nan wa'innan su ne suka fi, za ka fi yadda da su sosai. So su ne, shi ne abin da za ka nuna. So wannan portfolio ɗin tunda ba ka da wannan coin ɗin sai ka yi gaba, sai ka zo nan wajen info ɗin nan. Sai ka zo wajen info ɗin nan. So in ya zo wajen info ɗin nan zai buɗe, za ku ga home page ɗinsu nan. Nan shine home page ɗinsu inda za ka ce ka san wannan coin ɗin na mene ne, ka san use case ɗin shi, ka san su waye masu coin ɗin, ka san nan za ka je har da white paper ɗin coin ɗin nan. White paper shine kamar marketing strategy kenan. So sai kuma nan announcement, nan suke announcement a Medium ɗinsu. So sai ka je Medium ɗinsu, duk sanda za su yi announcement, misali za su saki wani adadi na coin ɗinsu, to za su sanar. Eh, za su ce to za mu saki lokacin vesting period ɗinmu yayi. Lokacin za mu saki wani adadi na coin ɗinmu. To ka ga in kana da wannan coin ɗin sai kai maza ka saida, saboda da sun saki sun shigo da shi kasuwa dole farashin ya ƙasa. So wannan kuma mun riga mun yi bayanin shi a baya. Shine blockchain ɗin da wannan coin ɗin yake a kai. Yana akan Etherscan, yana akan Polygon Scan. So sai ga chat ɗinsu Discord. In kana da wata tambaya kamar misali su waye investors na wannan coin ɗin, su waye suka zuba kuɗi a wannan coin ɗin, to duk za ka iya zuwa Discord da kuma wasu a lot of information za ka samu a Discord. Sai genesis date, yaushe aka fito da wannan coin ɗin. So a nan CoinGecko ba su faɗi ran da aka fito da wannan coin ɗin ba. Amma coin ɗin nan ya yi ƙarfin shekara 2 wannan coin ɗin. So sai a Twitter, nan ma Twitter handle ɗinsu ne, ga Facebook ɗinsu, ga Telegram ɗinsu. Kusan cewa yana da kyau in kana, misali in kana son ka bibiyi masu coin, ka bibiye su a Discord Na ɗaya kenan, da Twitter da Telegram. Facebook ba dole ba ne. Amma Telegram, Twitter da Discord. So cikin ukun nan, nan ake bibiyan coin. Sannan sai nan kuma shine a cikakken ɗan summary akan shi wannan coin ɗin. Za ku ga nan coin ɗin nan coin ne na GameFi. Eh, coin ne na game haka. Misali, in za ka buga game sai ka ba da wannan coin ɗin sai ka buga game. Ga nan sai kai bayani, suka ce utility token ne. A nan in dai ka karanta wannan bayanan za ka ƙaru. So ga nan ma suka ce akwai 3 billion supply na wannan coin ɗin. Gaba ɗaya kenan. Gashi suka ce yana kan ERC20. ERC20 shine Ethereum kenan. Eh, Ethereum shine, duk sanda ka ga ERC20, Ethereum kenan. Duk sanda ka ga BSC20, a Binance kenan, Smart Chain. Duk sanda ka ga TRC20, Tron kenan. So sai wannan dai ɗan cikakken bayani, ɗan summary ne haka aka ma akan wannan coin ɗin. To za ka iya zuwa yanzu ba tare da ɓata lokaci ba zan shiga homepage na wa'innan masu coin ɗin. Mu ga wannan coin ɗin meye use case ɗin shi. Ga dai nan a nan mun fara gani coin ne na game. So game ake bugawa a yi wannan coin ɗin. So za mu shiga homepage ɗinsu mu gani shin suna da wani additional use case ne. Misali, kamar a ce coin ɗin na metaverse ne ko na NFT ne. To in dai muka same da use case da yawa, to coin ne mai kyau gaskiya. So yanzu zan shiga homepage ɗinsu. Bari na taɓa. Yauwa. To yanzu bari in tsaida bidiyon saboda nan zai iya ci mana wajen minti 1. Yana yauwa, to alhamdulillah, ga nan ya buɗe. Wannan shine official homepage ɗinsu. So ga nan ma kun gani coin ne na metaverse, tun daga nan ana join land sale. So coin ne na me? Na metaverse. So sai ka yi ƙasa. Website ɗin yana ɗan slow kaɗan. Ban sani ba ko daga internet ɗina ne. So ga website ɗin yana ɗan misbehaving. Ok, to ya ƙara dawowa. To ga wannan ɗinsu. Ga ma za su saki wani season na game ɗinsu. Alpha season 3 za su saki. So kun gani GameFi ne gashi. Ga ɗaya daga cikin kuma na NFT ne gashi. Maradona NFT collection. Gashi sun yi ɗan ƙwallon nan wanda ya mutu shekarun baya. Maradona, ko shekara ɗaya ne ma da ta wuce. So ga dai nan kuma nan gashi a wannan nan game ɗinsu ne za su saki season 2. So sai ga wasu kuma NFT collection na nan na ukun nan. So ga avatar kuma suka ce mint your avatar. Create free avatar. So ga dai nan, so become a land owner. Gashi in za ka siyi land sai ka abun nan. So coin ne dai mai kyau wanda kuma idan za ka siyi shi wannan land ɗin, yana da coin ɗinsu za ka ba su. Ba wai kuɗi za ka ba su ba, a'a, coin ɗinsu za ka ba su. Saboda suna son su creating ɗin waje inda mutane za su, suna son su creating ɗin yanda za a diga ana diga neman coin ɗin. Kun ga duk wanda zai siyi wannan abun sai ya je kasuwa ya siyo sand ɗin nan ya zo ya ba su. So sai ƙasa ga partners ɗinsu, ga waɗanda suka yi partnership da su nan, investors ɗinsu kenan. Ga nan yana ta wucewa. So za ku ga yauwa, kun ga hada Adidas ma sun yi partnership da su, ga Snoop Dogg mawaƙin nan shi ma yana da partnership da su, ga wasu abubuwa nan dai. Wayannan ban san su ba gaskiya, amma in kana so sai ka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya ka je ka yi searching a Google ka san ko su waye su. Ga wani hada wani South China Morning Post, wata jarida ce. So su ma suna partnership da su. Sun ɗibi kuɗaɗensu sun zuba a ciki. So ga dai nan coin ne mai kyau. A nan ma in za ka siyi sand ɗin ma za ka iya siyan shi a nan. So sai abin da nake son in kai ku shine ga wajen partners ɗinsu, ga market, ga kuma white paper su in kana son ka san white paper su, ga news ɗinsu, ga kuma page ɗinsu nan ga su nan, ga Discord, ga Telegram, ga dai sauransu, ga Twitter, ga Instagram, ga Facebook, ga YouTube. Nan kaman wancan ban ma san ko me ba. So ga dai shi nan dai. So za ku ga coin ne mai kyau. Ga terms of use ɗinsu, ga license ɗinsu, so ga kuma map ɗinsu, ai road map ba. So da dai sauransu.
So bari mu shiga cikin team ɗinsu, bari in zo nan wajen in ga su waye team ɗin nasu. So in ka shiga nan, bari mu ga ina wajen team yake. Ina son in gano, in san team ɗinsu. Ban ga wajen team ɗin ba. Ban ga wajen team ɗin nasu ba.
To kamar yadda na ce, ya kamata a ce na dawo na sake bibiya su team ɗin nasu na duba muku. Bari mu shiga cikin white paper nasu. In muka shiga cikin white paper ɗin, za ku ga su ainihin team ɗin, su waye ne suka yi team ɗin, CEO da COO haka da sauransu. To idan muka shiga cikin white paper ɗin, CEO da COO kawai sun isa. Su za ka yi research kawai a kansu. To ga cikin white paper muke. Idan kai can ƙasa za ka ga team ɗin nasu a white paper ɗin kenan. So ita white paper, kamar yadda na ce, kamar ita marketing strategy ce ita. To haka dai white paper ɗin yake. Bari in yi downloading ɗinta. To ga nan nayi downloading ɗinta. To zan yi downloading ɗinta ko nan gaba za ta mun amfani. So abin da muke fama da shi shine muna fama da matsalar members namu na WhatsApp group ɗinmu. Wasu za ka ga duka duka subscribers ɗinmu a YouTube ba su kai 100 ba, 50 da wani abu ne. Duk wannan ƙoƙarin da muke yi amma ba sa yin subscribing. Kuma mafi akasarinsu ba sa yin, ko an tura ma bidiyon ba sa shiga su gani ya bidiyon yake. To matsalar dai da muke fama da shi kenan gaskiya. Saboda wasu za su yi ta maganan cewa ba a yin bidiyo, sababbin members ba a yin bidiyo. To ga bidiyo nan, Telegram group ɗinmu ma duka duka ba a kai mutum 50 ba a ciki. Ba a shiga ba. Kuma WhatsApp group akwai mutum 500 da wani abu. Sannan ga Facebook ɗinmu shi ma duka duka mutane ba su kai mutum 200 har yanzu. So gaskiya muna yin ƙoƙari domin mu ga mun ilmantar da al'ummar Hausawa iya bakin ƙoƙarinmu, amma kuma ba ma samun goyon baya daga wajen members ɗin. Alhamdulillahi ba wai duka suke haka ba. Alhamdulillah ana samun ɗaiɗaiku daga cikinsu in sha Allahu wasu suna bibiyar mu. Kuma muna godiya ga masu yi mana addu'o'i. So zan yi ƙasa sai ku ga team ɗin nasu. Sannan kar ku manta a yi subscribing. Sannan saboda in aka subscribing ɗin hakan shi ke ba mu ƙwarin gwiwan cewa eh lallai mutane suna ƙaruwa da abin da muke ba su ilimi a kai. So ga team ɗin nasu nan za ku gani. Ga nan team ɗin su. Abin da za ku yi shine shi wannan gashi nan, ga sunan, ga ko team ɗin nasu nan. Shi wannan Mario Arto Madrid ɗin. Ga wani nan sunan shi Arto Madrid, shine CEO ɗin. So wannan bayanan wanda suka ba da a nan ba su isa ba gaskiya. Sai ka ɗauki sunan shi ka je ka yi searching a Chrome browser, a Google kenan, sai ka yi searching sunan shi. Ka yi searching sunan shi saboda bayanan da suka ba da nan su team ɗin su suka rubuta. Amma wanda wannan Google ta ba da to bayanai ne wanda wa'innan ba su suka ba da ba. Sai ka yi comparing ɗinsu da wa'innan bayanan. Ka gani lallai cewa shin yaya bayanan suke, sun yi daidai, sun yi matching. So kuma sannan in ma yana da wani financial crime ko wani abu duk dai za ka gani a can Google ɗin. In ma ya taɓa yin wani coin ya cuci mutane duk dai za ka gani. Sannan za ka ga ilimin shi akan technology da sauransu. Eh in sha Allahu. So yanzu abin da za mu yi shine za mu ɗauki sunan shi sai mu je mu yi searching a Twitter mu ga me al'umma suke faɗa. In yayi tweeting me ake commenting. Eh saboda angry users za su baka alaman cewa eh lalle ba mutumin ƙwarai ba ne. Eh angry users irin wanda in ya taɓa yin wani coin a baya ko ya taɓa yin wani abu ya cuci mutane, angry users su da kansu za su baka, za su yi alerting ɗinka. So haka dai ake yin fundamental analysis ɗin in sha Allah. So yanzu za mu shiga Twitter ɗin. So ga mu nan a Twitter, sai ka zo nan sai kai searching ɗin sunan shi. Eh kai searching, ga nan sai kai searching.
To gashi nan dai na shigo Twitter handle ɗin shi, gashi kuna gani shine CEO na Sandbox Game. So ga followers ɗin shi, ga wanda yake following. So kun ga za ku ga haɗa Cointelegraph suna following ɗin shi. So yana da followers sosai. Musamman za ku ga shi dai nan duk retweeting yake yi. To ina son in ga tweeting ɗin da yi ne, sai in shiga comment. Na shi wannan bai tweeting ne? Na ga retweeting kawai nake gani. So yauwa, ga tweeting ɗin da yayi nan. To misali sai ka shiga kan tweeting ɗin, ba ma a samu comment da yawa ba nan. A nan ma ba comment. Ba comment ɗin da aka yi a shi karan kanshi ɗin. So gashi nan za wani ga dai comment nan inda za ku duba comment ɗin. Sai ku ga shin akwai wanda suka mai comment irin bad comment haka. So haka dai za ka yi ta dubawa, haka ake fundamental analysis saboda kuɗi za ka zuba ba wai. Yau bari mu shiga karan kanta ita Sandbox ɗin. Za ku ga in kai zo za ku ga ga followers ɗinta wajen 1 million followers take da shi. So akwai exchanges da dama da suke following ɗinta. Ga shi har da MEXC, ga Probit, duk suna following ɗin shi wannan Sandbox ɗin. So haka dai abun yake in za ka yi fundamental analysis. So a cikin team ɗin za ka ɗauki CEO da COO. Su biyu za ka yi research a kansu. In zuciyarka ta baka cewa mutane ne amintattu, to za ka iya sa kuɗinka a ciki in sha Allahu. Dalilin yin haka saboda a baya akwai wanda zai yi coin ya cuci mutane. To sai ka zo sai ka yi bibiye shi ka ga meye mutane suke cewa a kan shi saboda gudun matsala. Eh, in sha Allahu. Sannan kar ku manta ku yi subscribing. Eh, na gode.